بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin tarihin magabata. Darasin da ya gabata mun ji wato abubuwan da Abubakar ya aiwatar tun kamin wato zakuwar musulunci ta lokacin jahiliya. Muka ji cewa ya bar shan giya shi da Usman ɗan Affan. Mun ji kuma cewa ga lokacin da aka yi shi, an haife shi bayan haihuwa Annabi da shekara 2 da wasu watanni. Da haka yau za mu ji falala Abubakar Siddiq. Wato a magana da Imamu Suyuti ya kawo cewa wato wata ruwaya ta nuna cewa a cikin maza Abubakar Siddiq shine wato cikin maza mayya, cikin manyan mutane da ciza shi ne fara musulunta, cikin mata Khadija ce ta fara musulunta, cikin yara matasa shine Aliyu da Abi Talib. Wanda ya wannan wato haɗi ya wannan magana shine wato Imam Abu Hanifa, Allah mishi rahama. Na haɗa wannan maganganu a matsayin cewa Abubakar a cikin manyan mutane, Khadija a cikin mata, wato Aliyu da Abi Talib a cikin matasa. Da haka za mu ji falalar shi. Yace yana daga cikin falalar Abubakar Siddiq shine wato falalolin shi suna da yawa wanda bayani ma ba zai iya lokaci ba zai isa a kawo su ba. Amma ɗaya daga ciki wata aya da Allah madaukakin sarki yake bayani cewa wato shine na biyun wato na biyun mutum biyu wanda suka kasance a cikin kogo. Bi ma'ana thaniya sunayn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wato guda biyun da suka kasance cikin kogon nan wanda ɗai wato sahibin shi ya gaya mishi cewa kada ka wato tsorata. Bi ma'ana Abubakar da Annabi suna cikin kogo lokacin da za su hijira. Abubakar ya tsorata da ganin cewa kafirai suna biyar su, sai Allah ya sanar da annabin shi cewa kada ka wato ka sanar da sahibinka, abokinka na tahiya wanda kuke cikin kogo ɗaya, kada ya tsorata, domin Allah shine wato yana tare da ku. Ku biyu da kuke cikin kogon nan kada ku tsorata, ko kuma shi Abubakar sanar da shi kada ya tsorata, domin shi ya firgata akan lamarin da ake bibiyar su, ana so a kawo musu hari ko a kama su. Sai Allah ya ce ma Annabi ka sanar da shi kada ya tsorata sahibin nan naka, domin Allah yana tare da mu. Sannan kuma Abubakar Sadiq ya bayani cewa lokacin da suke cikin kogo shi da Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya diba ya ce ma Annabi ce wato yake ce ma Annabi da ɗaya daga cikin kafirai ya diba a ƙarƙashin ƙahon shi, wato ya leƙa ƙasa da sai ya gane mu cikin kogon nan saboda ya tsorata. Sai Annabi ya ce mishi, ya Abubakar, me ya tsammanin ka da mutum biyu da suke wato Allah shine na ukun su, me tunanin ka da idan mutum biyu ga su suna tare da taimakon Allah, wato Allah zai taimake su, ai babu wani abu da zai iya samun su kenan.